Gaskiya abubuwan da ya faru ban ji daɗin shi ba, amma gwara da kai wannan maganar, ina so in ɗan yi tsokaci akan maganar ta. Magana ce akan Sadiya Haruna, ta zo mun yi
Ba dan saya suna?
Ba maganar sai suna, bai kamata ka ɓoye ba. Ta zo mun yi yabo na ma'aiki sallallahu alaihi wasallam da ita, kuma ina jin lokacin da ta zo shine gani da ita na farko. Duka yanzu da wannan abin bai kai kwana 10 ba da saninta da ganinta da komai.
Au. Dama ba wata daɗaɗɗiyar alaƙa ba ce tsakanin kai da ita.
Ka gane ko? Yau duka bai kai kwana 10 ba, amma da ta zo da maganar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sai na karɓa.
Sallallahu alaihi wasallam.
Ni ba wani abu da za a zo da shi na annabi in ki karɓa, babu shi. A ce wannan a zo mu yi shi saboda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, babu shi. Don haka abin da nake mata kallo wani abu ne daban, sai na ganta za ta saka riga ta mutunci. Kuma duk mutumin da yake son ya rabu da duniya lafiya, rugawa yake da gudu gidan manzon Allah ya je ya je kamun kafa da 'ya'yan gidansa da jikokinsa da sahabbansa da shi kansa don ka rabauta.
Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na ganta yarinyar nan ta yi dabara ta rugo da gudu. Ta yaya ba zan taimaka mata ba? Mu tafi da ita gaba ki ɗaya mu rugun tsima.
Ta iya yiwuwa
Mu ma annabi ya cece mu.
Ta iya ta wannan hanyar a samu shari'a
Ta iya yiwa ta wannan dalilin a samu shirya.
Gaskiya ne.
Amma saboda yawa mutane da yake ba su gane addini ba, sai suke ɗaukar abin kamar ko kuɗi aka bani ko kuma na yi ne da wata manufa don wani abu. A'a.
To ai idan na fahimta
Annabin dai.